Jam'iyyar ADC ta zargi APC da tsare El-Rufa'i saboda raunana 'yan adawa gabanin zaɓen shekarar 2027. Farfesa Wale na jihar Kwara ya bayyana rikicin zaɓen fidda gwanin jihar a matsayin son kai tsantsa. Dakarun Operation Haɗin Kai sun damƙe wata mata da kayan miliyoyi za ta kai wa 'yan ta'adda a tsibirin tafkin Chadi. Dan majalisa Yusuf Gagdi ya ce dole ne a gaggauta gayyatar jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya domin ya ba da ba'asin kashe-kashen 'yan Najeriya da ake a ƙasarsa. Faransa ta samu nasarar zare Morocco daga gasar cin kofin duniya. Yau take Juma'a 10 ga watan Yulin shekarar 2026, wanda ya daidai da 25 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijira. Labaran duniya ne kai tsaye daga tashar Zinariya TV tare da ni Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar ADC ta zargi jam'iyya mai mulki ta APC da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i da gangan domin raunana 'yan adawa gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ne wannan zargi yayin wata hira da ya a tashar talabijin ɗin Channels a ranar Alhamis. Ya jaddada cewa duk da cewa ADC ba ta adawa da gurfanar da duk wanda ake zargi idan akwai hujja a kansa, amma yadda ake tafiyar da shari'a El-Rufa'i na nuna alamun siyasa a ciki. Abdullahi ya ce ci gaba da tsare tsohon gwamnan duk da cewa laifukan da ake tuhumarsa da su suna bayar da beli ya ƙara ƙarfafa zargin 'yan adawa cewa gwamnati na son riƙe shi a tsare har sai bayan zaɓen gaba. A cewar sa, jam'iyya mai mulki na tsoron tasirin El-Rufa'i idan aka sake shi domin samun 'yancin sa zai ƙara ƙarfafa haɗin kan 'yan adawa kafin zaɓen shekarar 2027. Wani tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Kwara, Farfesa Wale Suleiman, ya bayyana rikicin da ke ci gaba kan zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar a matsayin fafatawa da son kai maimakon abin da zai amfani al'umma. Ya ce ya kamata shugabannin siyasa su mayar da hankali kan magance matsalolin ci gaban jihar maimakon neman mulki. Yayin wata hira da ya da jaridar Punch ranar Alhamis, ya nuna damuwarsa cewa tattaunawar siyasa a jihar ta karkata ne kan burin mutane guda-guda maimakon manufofin da za su inganta rayuwar al'ummar Kwara. Suleiman ya ce korafin da wasu masu neman takara da ba su gamsu ba ƙarƙashin ƙungiyar G15 ke yi ya ɗauki hankali daga manyan matsalolin da ke addabar jama'a, ciki har da rashin tsaro, rashin aikin yi, talauci da kuma ƙarancin ababen more rayuwa. A cewarsa, ya kamata 'yan siyasar jihar su riƙa gabatar da mafita masu amfani ga matsalolin da ke gaban jama'a maimakon shiga rikice-rikicen bayan zaɓen fidda gwani. Tsohon mai neman takarar gwamnan ya ce a kullum yana kallon siyasa ne a matsayin hidima da ci gaba, yana jaddada cewa shugabanci ya kamata ya dogara ne kan kwarewa ba son zuciya ba. Dangane da takaddamar da ke tattare da zaɓen fidda gwani na gwamna na APC, Suleiman ya jaddada cewa duk masu neman takara sun shiga tsarin cikin gida na jam'iyyar da sauransu, don haka ya kamata su mutunta sakamakon da aka samu. Dakarun Operation Haɗin Kai sun kama wata da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasashen waje tare da ƙwato tarin miyagun ƙwayoyi, barasa da sauran haramtattun kayayyakin da ake zargin za a kai wa 'yan ta'adda da ke aiki a tsibirin tafkin Chadi. An kama wanda ake zargin ne a yayin wani samami a ranar Alhamis 9 ga watan Yulin shekarar nan, yayin da take kan hanyarta na zuwa Kwatan Doron Baga a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Mukaddashin jami'in yaɗa labaran soji na shalkwatar rundunar haɗin gwiwa Arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai, Kyaftin Muhammad Gwani ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka wallafa a shafin rundunar sojin Najeriya na X a yau Juma'a. Mrs. Raquel Samuel mai shekaru 48 'yar ƙasar Chadi daga Kelo a lardin Chadi Bugirimi na jamhuriyar Chadi, inda aka kama ta tana ɗauke da haramtattun kayayyaki. Binciken farko ya nuna cewa ana ƙoƙarin kai waɗannan kayayyaki ne zuwa wasu wurare a tsibirin tafkin Chadi, yankin da aka san yana da mafaka ga 'yan ta'adda. Kayayyakin da aka kwato daga hannunta sun haɗa da buhunhunan tabar wiwi guda bakwai da aka matse, nauyinsa ya kai kusan kilomita 30, kwantena biyu na lita 10 na sinadarin hydromercuric chloride wanda aka fi sani da soak and dye, katon guda ɗaya mai ɗauke da kwalaben giya irin su dry gin guda 48 da kuma kwalabe 61 na wasu giya na gargajiya. Sauran abubuwan da aka samu sun haɗa da wayar hannu guda ɗaya, katunan ATM guda biyu da kayayyakin sirri da kuma kuɗi. Soji sun ce kimar kayayyakin da aka kwato ta kai miliyoyin nairori a kasuwa. Sanarwar ta ce a halin yanzu wanda ake zargin tana hannun soji yayin da aka tsare dukkanin kayayyakin da aka kwato. Ana jiran miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ci gaba da bincike da gurfanar da ita gaban kotu bisa dokokin ƙasa. Shalkwatar rundunar ta yaba wa dakarun kwan kwarewar da ƙwazo da suka nuna, tare da baiwa al'umma tabbacin cewa za su ci gaba da gudanar da ayyuka domin yaƙi da 'yan ta'adda da masu taimaka musu. Shalkwatar rundunar haka kuma ta buƙaci jama'a da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai akan lokaci domin taimakawa wajen dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin arewa maso gabas. Majalisar Wakilai ta yi alawadai da yawaitar hare-haren ƙiyayyar baƙi, wato xenophobia, da kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba, tsare mutane ba bisa doka ba da kuma tsanantawa ga 'yan Najeriya da sauran baƙin ƙasashe a Afirka ta Kudu. Majalisar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta gayyatar babban jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya domin ya bayar da cikakken bayani kan sabbin kashe-kashe tare da bayyana matsayar gwamnatin ƙasarsa game da kare 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka. Haka kuma majalisar ta nemi gwamnati ta sake duba dangantakar diflomasiya da ke tsakanin ƙasashen biyu gaba ɗaya tare da dakatar ko kuma gyara wasu fannoni na haɗin gwiwa idan ya zama dole, har sai an samu tabbaci mai inganci dangane da kariyar 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka. Wannan matsaya ta biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa mai muhimmanci wanda ɗan majalisa mai wakiltar Fanshin, Kanam da Kanke daga jihar Plateau, Yusuf Gagdi, ya gabatar a zaman majalisar na jiya. Gagdi ya bayyana cewa hare-haren ƙiyayyar baki a Afirka ta Kudu sun jawo asarar rayuka marasa laifi, lalata kasuwanci da kuma tilasta mutane da dama tsirewa daga gidajensu duk da shekaru na hulɗar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Ya ƙara da cewa rahotanni na baya-bayan nan sun nuna sabon tashin hankali kan 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙasashen Ghana, Zimbabwe, Zambia da Mozambique da Malawi da ke zaune a Afirka ta Kudu bisa ƙa'ida. Dan majalisa ya ce gwamnatin tarayya ta tabbatar da mutuwar 'yan Najeriya biyu kwanan nan, ɗaya da ya rasu a hannun 'yan sandan Afirka ta Kudu, ɗaya kuma da aka kashe a wajen kasuwancinsa. Gagdi ya ce waɗannan sabbin lamura sun nuna cewa har yanzu 'yan Najeriya na cikin haɗari duk da alƙawuran da gwamnatin Afirka ta Kudu ke yi na kare baƙin ƙasashe. Ya kuma tunatar da 'yan majalisar cewa Najeriya ta taka muhimmiyar rawa a gwagwarmayar kawar da wariyar launin fata ta hanyar bayar da goyon bayan diflomasiyya, taimakon kuɗi da kuma agajin jin kai ga Afirka ta Kudu a lokacin fafutukar 'yancinta. A ƙarshe ya nuna damuwa cewa rashin ɗaukar mataki mai tsauri kan waɗannan hare-hare na iya ƙara jefa rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya da ke zaune a Afirka ta Kudu a cikin haɗari. A jiya ne ƙasar Faransa ta kawo ƙarshen tafiyar tarihin Morocco a gasar cin kofin duniya bayan doke su ci 2-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, inda aka samu nasara bayan fafatawa mai zafi da tsauri. Masu riƙe da kofin sun sha wahala a farkon wasan wajen karya garkuwar tsaron Morocco, domin Afirkan sun nuna ƙwazo da tsari mai kyau wanda ya hana 'yan wasan Faransa samun damar kai hari cikin sauƙi na dogon lokaci. Morocco da ta nuna bajinta a duk tsawon gasar ta kulle Faransa ba tare da an zira mata ƙwallo ba a rabin farko, tare da ci gaba da zama barazana ta hanyar tsari da haɗin kai a filin wasa. Faransa ta samu nasarar buɗe ƙwallo a minti na 60 ta hannun Kylian Mbappe bayan dogon ƙoƙari da matsin lamba da suka yi kan tsaron Morocco. Daga nan sai Ousmane Dembele ya ƙara ta biyu mintuna 6 bayan haka, wanda ya baiwa tawagar Didier Deschamps ɗin cikakken iko a wasan tare da sanya Morocco cikin mawuyacin hali na dawowa. 'Yan Morocco sun yi ƙoƙarin kai hare-hare domin ramawa, amma sun kasa tsallake tsaron Faransa, wanda hakan ya kawo ƙarshen wannan gagarumar tafiya tasu a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. To, ƙarshen labaran kenan. Za ku iya bibiyar tashar Zinariya TV kai tsaye ta kafafen sada zumuntanmu irin su Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma YouTube. A madadin ni da na tace tare da karanto labaran nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Zinariya TV a koda yaushe domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su.
To, maganar tsare El Rufa'i da aka yi a farkon wannan labarai yana da kusan fuskoki guda biyu. Na farko dai shine kowa ya san cewa ana ci gaba da tsare Nasir El Rufa'i ne sanadiyyar siyasa, wato ana tsare shi ne sabida siyasa. Abu na biyu kuma shine Nasir El Rufa'i tsare shin da ake yi, still dai kama shi da aka yi ba wai an kama shi haka kawai ba ne, gwamnati tana da hujjan kama shi da ta yi. Ɗaya daga cikin hujjojin shine Nasir El Rufa'i a wani hira da aka yi da shi a watannin baya ya fito da bakinsa yake cewa mai ba wa shugaban ƙasa shawara abin da ya shafi harkan tsaro, wato Nuhu Ribadu, ya shigo da wani ƙwaya ko kuma wani acid ko kuma wani substance da ba a da kusan haramun ne shigar da shi a duniya ma, kusan amfani da shi kusan ba kowa ake iya sayar ma wannan abun ba, sannan kuma ya shigo da shi Najeriya ne ta haramtacciyar hanya. Wanda kuma ya kafa hujja, shi Nasir El Rufa'in ya kafa hujja da cewa ai duk abin da gwamnati take yi suna sane da shi, saboda sun ai ba gwamnati ba ce kawai take iya datsan kiran mutum.
Maganan nan da ya yi na cewa gwamnati ba gwamnati ba ce mai iya yin datsan wayan mutum, sai ya ƙara da cewa su ma yana da wasu abokai da suka datsi wayan mai ba wa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro. Yana da abokin da suka datse su. Ma'ana shine El-Rufa'i su suka datsi magana, wato suke jin maganan da mai ba wa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro na harkar tsaro yake yi, suna jin duk abin da yake faɗa na wayan shi na waya, wanda kuma babban laifi ne a dokar ƙasa, a dokar ƙasa da ƙasa ma babban laifi ne. Kun ga iya wannan ya kai dokan da za a yi a kama El-Rufa'i kuma a tsare shi, wanda kuma yana da alaƙa da hakan da aka kama shi. Abu na biyu kuma, ci gaba da tsare shi tabbas yana da alaƙa da siyasa, saboda ta iya yiwuwa ya dagula lissafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Matar da aka kama ta kuma za ta kai ma wasu 'yan ta'adda kayayyaki a yankin tafkin Chadi. Wannan ba abin mamaki ba ne ganin cewa kusan ko da yaushe ana kama dubban mutane, ana kama gwamman mutane masu kai ma 'yan ta'adda makamai ko a Zamfara, Katsina da Sokoto da ma sauran garuruwa gabaki ɗaya. Wasu ma za ku samu mutane ne da aka san su a cikin gari. To wannan ba wani abin a zo a gani ba ne. Ya kamata a ce ainihi gun da suke karɓo kayan ko kuma network ɗin da suke yi wajen communicating domin a kawo musu wannan kayan shi ya kamata a daƙile. Allah ya sa mu dace. Maganan da Yusuf Gagdi kuma ya yi na cewa ya kamata a kashe duk wani wanda aka kama shi da kidnapping ko kuma kashe wani, babu maganar wai a dinga gyara tunanin 'yan ta'adda. Tabbas maganar shi tana kan hanya, sai dai kuma akwai maganganu da dama. Magana na farko shine an yi magana akan cewa wasu 'yan ta'addan sun shiga ta'addanci ne an tirsasa su, wasu kuma sun shiga ne sabida wani dai dalilan da ba za a rasa ba, amma koma dalilin da suke da shi, ta'addanci ba zaɓi ba ne. Sai dai kuma ya kamata a ba su damar tuba, kasancewan idan aka ba su damar tuba gwamnati za ta samu sauƙi na yin yaƙin, za su rage yawa, sannan kuma kuɗin da gwamnati za ta kashe wajen yaƙin shi ma zai ragu. Na biyu kuma shine akwai mutane kimanin kusan mutum 7,000 zuwa 10,000 tun daga lokacin da aka fara gyara ma 'yan ta'addan nan tunani, musamman 'yan ta'addan Boko Haram, sun kai kusan mutum 7,000 zuwa 10,000 waɗanda aka gyara tunaninsu kuma aka mai da su cikin al'umma. Ku yi tunani, idan gwamnati ta ce bata yafe wa mutanen nan ba, suka ƙi ajiye makami, ta ce kashe su za ta yi gaba ɗaya, sojoji nawa ne za su mutu ba tare da an kashe yawan mutanen nan ba? Sojoji nawa ne za su mutu? Wannan ya sa idan dai gyaran tunanin yana da rashin amfani, to ta wani gefen ma yana da amfani saboda zai rage rayukan da za su mutu. Allah ya sawwaƙe. To wannan shine sharhin da za mu yi na muhimman.